Sunana Anas Fresh, aka Arewa Finest. Ni mawaƙi ne kuma marubuci kuma lab technologist ne ni, sannan kuma ina yin performing na waƙa. Ya mutane suna yawan tambaya na menene tarihin Arewa Finest. A Arewa Finest mun fara yin waƙa ne tun muna yi mu biyar. A haka a haka, ko da yaushe mutane ya kamata su gane cewa ana son hard working, kowa ya ringa kawo wannan, ya kawo wannan, sannan in aka yi haka to shine ake samu a samu nasara. Babban matsalar da yake faruwa a ce mutane ba sa yin ƙoƙari su haɗa kai. To Arewa Finest mun samu wannan suna ne dalilin wata waƙa da muka yi mai title Arewa Finest, wanda a ciki muka yi featuring Adamu Zango, muka yi featuring ɗin Nomis G a cikin wannan waƙar. To ita wannan waƙa ita ta ba mu Arewa Finest. Da sunan mu Northwest Records, sai muka dawo Arewa Finest dalilin wannan waƙar. Kuma wannan waƙar ita ce daga cikin ɗaukakar mu ma a farko ma, ɗaukakar da muka samu to dalilin wannan waƙar ne. Saboda duk inda ka san muka san mutum ko kuma muka san mun taɓa mu'amala da mutum, to in Allah ya yarda zai gaya ma cewa ya kalli wannan waƙar tamu ta Arewa Finest. Saboda haka muka samu suna Arewa Finest. Wannan waƙar ta ba mu suna sosai. Northwest Records, akwai wasu waƙoƙi da muka yi, mun yi featuring ɗin manya-manyan artists a ciki. Misali Bambanci, akwai Dr. Fio yana ciki, mun yi featuring ɗinsa, ya mana appearance haka. Akwai Billy O, Nomis G, su G Fresh Alamin, su gasunan su Ricky Ultra, duk sun yi mana appearance a wannan waƙar tun muna lokacin muna Northwest Record. Sannan muka ƙara yin wata waƙa muka featuring ɗin Sani Danja, Sa'id Nagudu da Don R. To wannan kuma waƙar Koloji mun yi ta ne a Minjibir Park, inda muka featuring ɗin artist, manya-manyan artist muka su ma wannan ƙoƙarin da suka yi mana hakan ya ƙara fito da mu a Northwest. Sannan kuma mutane ne suka ba mu suna Arewa Finest dalilin waƙa Arewa Finest. Babban hikimar mu ta collaboration da manya-manyan mawaƙa a industry shine idan kana da followers 1,000 ko kana da followers 20,000, to idan kai ƙoƙari kai featuring ɗin wani wanda ya fi ka followers, to insha Allah kamar ka siya followers ɗinsa ne. Misali sai na featuring ɗin Sani Danja. Sani Danja yana da followers ko kuma ya yi hit artist ne wanda already popular face ne, mutane da yawa sun san shi. To in kai wannan duk in dai yayi posting ɗin waƙan ka, to insha Allah duk mutanensa za su ƙoƙari su san waye kai. Kaga ta nan ka ɗan samu wani ɗan yi step na sanin mutane su an ƙara sanin ka dalilin wannan mawaƙin. Sannan kuma shi featuring mafi yawancin mutane ne ba sa ganewa. Idan kai na featuring ɗinka ka taimake ni, to ni ma wani ɓangaren na taimake ka. Misali na yi featuring ɗin Adam A Zango a Arewa Finest. Wannan waƙar ta sa an yi hitting ɗinsa. Sannan kuma da dama wasu mutanenmu waɗanda ra'ayin hip hop ne suke da shi, to sun ga wannan waƙar da muka yi da Adam A Zango. Sannan kuma sun yi regarding ɗin Adam A Zango as in hip hop artist, ko da yake da ba sa following ɗin shi a matsayinsa na da wanda yake nanaye. To da muka haɗu muka yi aiki da shi, to kuma sai mutanenmu sosai sai suka ga cewa yes, Adam A Zango is an hip hop artist. Tunda yanzu duniyar ya riga ya ci gaba, idan kana yin nanaye sai ka tsallako hip hop. Akwai manya-manyan mawaƙa wanda suke yin nanaye kowa ya san su, to amma daga baya yanzu suna tsallakowa suna yin hip hop, suna haɗawa guda biyu. Akwai abin da nake so artist ya gane shine idan yana so ya yi collabo da babban artist wanda ya riga ya fi shi suna a duniya, abin da ya kamata ya yi na farko ya yi haƙuri. Yana da kyau mutum ya yi haƙuri in zai yi collabo da duk wani artist. Idan ka yi haƙuri, sannan kuma ni mun yi collabo da manya-manyan artist, amma dalilin da ya sa muke collabo da su wannan artist ɗin saboda mun bi wasu ƙa'idoji, mun bi duk wasu abubuwan da suke so mu yi musu, muka yi musu, sannan suka yarda da mu, suka yi aiki tare da mu. Misali lokacin da za mu yi aiki da Sani Danja, bana mantawa, mun kira shi a waya ne, sai ya ba mu lokaci. Da ya ba mu a lokaci sai muka je muka same shi. Da muka je muka same shi a gidansa, family house ɗinsa, muka zauna muka tattauna da shi akan aikin da za mu yi. Ya ba mu date, muka yi haƙuri lokacin ya zo, sannan muka tuna masa kafin lokacin. Lokacin yana yi muka zo muka haɗu da shi, muka bidiyo a ranar da muka yi audio, washe gari muka zo muka yi bidiyo. Haka da za mu yi aiki da Adamu Zango, mun fara Kiransa mun fara yi masa DM ne, da muka yi masa DM kuma da yake da shi dama muna da wata alaƙa wanda a industry haka muna haɗuwa mu gaisa, muna kiransa babban yaya da sauransu. To wannan dalilin ne da ya sa da za mu yi aiki da shi gaskiya ba mu sha wahala ba. Dole ya ba mu lokaci, da lokacin ya zo bai ɗaga mana ba, ya zo mun yi aiki da shi successfully, sannan kuma an samu nasara kan aikin. Dole da muka yi waƙar audio sai da muka kusan wata 5 sannan muka zo muka yi video, ba kamar Sannan ba, muna yin video muka zo muka yi audio, muka yi video audio muka zo muka yi video. Eh, gaskiya an ji mu shiru ne sakamakon a yanayi yadda ake ciki na misali na COVID-19. Dai a cikin COVID-19 din ma mun yi wata waƙa 'yan ƙarya. Mun yi waƙa 'yan ƙarya a COVID-19, muna nuna gwamnati cewa ga abubuwan da yake faruwa a maƙotanmu, misali Katsina, Zamfara, abubuwan da ake yi na kashe-kashe da sauransu. Mun yi waƙa 'yan ƙarya ana cikin lockdown, ba zan manta ba. Sannan kuma kafin ma nan Arewa Finest bayan sun yi waƙa da Adamu Zango, mun yi waƙa wata waƙa da Ado Gwanja ana kiranta Indosa. Ita wannan waƙar Indosa Tango ta yi hitting a YouTube, ta kai 50,000 views. Saɓanin Arewa Finest, Arewa Finest ta kai 200 something views a YouTube. To kaga wannan nasara ce. Amma wannan shirin da muka yi, akwai sababbin aiki wanda muke so mutane su gane cewa za mu shigo musu da su 2021. 2020 ta wuce, 2021 yanzu muke heading to. In Allah ya yarda akwai sababbin ayyuka wanda Arewa Finest za ta zo muku da shi a 2021. Muna yin chorus ɗin muna cewa "God do anything for Arewa Finest." Sai mu ce Arewa na Arewa Finest na we dey go far. Arewa people talk say Arewa we no dey go far. A baitin da nake yi a waƙan Arewa Finest shine nake cewa na fara da "More is Arewa, high population Arewa, more politician Arewa, fine fine ladies Arewa, big big artists Arewa, Arewa. Kuɗi da gidaje na tara, 'yan mata da mata an fara, wanka da daloli mun fara. Kun sun san ba na gaddara, ƙaramin mara kunya bai zara, babban zakara shi ke cara, na yau haƙuri na zan shura, daga nan su ma sai suka fara a a a Arewa."
To yi mana waƙa about crazy, crazy anything.
Ku taka ƙasa, 'yan mata ku taka ƙasa, ku bi ni ƙasa, 'yan mata ku bi ni ƙasa, ku bi ni ƙasa ye, 'yan mata ku bi ni ƙasa ye, sama ƙasa sama ƙasa sama ƙasa.
Waƙar waye wannan?
Wannan waƙar Arewa Finest ce sabuwa 2021 insha Allah. Alright, Anas Fresh shine Instagram handle ɗina, yana da followers 29,000. Idan ba wanda yake da followers 29,000 bane, ba ni ba ne, saboda akwai 'yan damfara, na fahimci haka.